Ba za mu yadda a mayar da mulkin jihar Yobe tamkar ta gado ba, in ji Ibrahim Bibiyo da ke sukar kasancewar Baba Malam Wali a matsayin ɗan takarar gwamna ƙarƙashin jam'iyyar APC, inda yake cewa sam babu adalci a lamarin.
Ko kaɗan ba mu gamsu ba, kuma an tafka kuskure, an yi karan tsaye a tsarin mulki na ƙasa, tsarin kundin tsari na jam'iyya da kuma electoral guidelines na INEC. Lokacin consensus bai yi ba ai. Ina ma aka sayi kati aka tantance 'yan takara da har in sun yi yawa za a zauna a yi maganan consensus. Wannan abin da suka yi ba consensus ba ne, kawai niyya suke su danne hakkin talakawa.
Sai dai masu goyon bayan ɗan takarar irin su Sharif Almuhajir sun bayyana Baba Malam Wali a matsayin mutum mai ƙwarewa da fahimtar matsalolin jama'a tare da sanin makamar aiki.
Mai Mala Buni bai ce kar kowa ya sai fom ba, ballantana a ce wai ya tawaye wani hakki. Mutum dama a nan wannan jihar tamu shugabanninmu suke zaunawa su duba a tsakaninsu waye ya fi nagarta, waye ya fi sanin system, waye kuma zai iya wa al'umma aiki. A hakan gwamna Ibrahim Gaidam ya kawo Mai Mala Buni. Kuma tun tarihin jihar Yobe ba a taɓa yin gwamnan da ya mata aiki ba. Da kuwa san rai ne, da Mai Mala Buni ba zai samu damar ya yi wannan aikace-aikacen ba. Saboda haka zaɓowa suke yi wanda ya fi nagarta sai su saka, kuma sai ya fi aikin. Su kuma wayannan wanda suke gani su 'yan takarkaru ne, kowanne mu je mu duba tarihinsa kuma mu ga me ya yi wa al'ummarsa a ɗan matakin ɗan zaman da yake ko kuma ɗan matakin lokacin da Allah ya ara masa. Babu abin da suka yi wanda za a ce a zo a gani.
Sai dai wasu masu sharhi irin su AB Kareto na cewa gasa za ta yi zafi duba da yawan masu neman takara da suka ƙi amincewa da wannan zaɓi na jam'iyya.
Shi dama idan abin da in za a yi consensus, ba lallai ba ne a samu duka masu takara su yarda akan ɗan takara guda ɗaya. To abin da ya faru a Yobe, su wato zaratan jam'iyyai da abin da ya kama daga gwamna mai ci yanzu, gwamna Mai Mala Buni, da shi Ibrahim Gaidam da kuma wasu makaraban jam'iyya sun taru suka ce suna son Baba Malam Wali, a yayin da tsohon shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawal da kuma Bamai da Fari suka bijire, wanda kuma har yanzu da ake magana shi Bamai bai yarda da wannan zaɓen da aka yi na Baba Malam Wali ba. Amma kuma in har aka je zaɓe a kai a rarrabe, ɗakwance wakwance, in ji Bahaushe, in aka je zaɓe haka kuma aka zo aka samu jam'iyyun hamayya wanda suke da ƙarfi, za a iya samu wanda za su yi abin da ake kira protest vote. Za ka ga wanda suke jam'iyyar kuma za su je su yi ɗan takara na wata jam'iyyar, kamar a ce anti-party kenan.
A daidai lokacin da ake tunkarar zaɓen 2027 dai, tambayar da wasu 'yan jihar ke yi ita ce, ko Alhaji Baba Malam Wali zai iya jan hankalin masu kaɗa ƙuri'a domin isar da waɗannan manufofi nasa a bayyane. Garba Muhammad, DW Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.